Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 9. Duk kusancinsu, ba za ka samu ɗaya ya buɗe saƙon ɗaya ba sai da izini, ko me za su yi da wayar kuwa. Za su iya shiga banki tunda duk sun san lambobin sirrukan juna su tura kuɗi ko su sayi kati, amma ba za su duba saƙon da bai shafe su ba. Suna girmama junansu, don waya sirri ce, duk yadda kake ganin kusancinka da mutum kuwa, akwai wani sirri a ciki da ba lallai so ka gani ba. Ko Abdulhafiz ɗin da ya shiga Instagram, Hamza ya ce ya ɗora mishi wani zane da ya gama. Sai ya tsaya kallon hotuna, yana ganin yadda saƙonni ke ta shigowa. Kai baka duba saƙonni ne? Ya buƙata. Hamza ya girgiza mishi kai. Instagram ne fa. Fodiyo da ke zaune a gefen Hamza ya amsa da Instagram ɗin fa. Ka san aiki nawa na samar mana ta Instagram? Dan ɗaga kafaɗu Hamza ya, dan shi kan ba shi da lokacin tarkacen Instagram. Ya ɗauke shi wajen ajiye hotunan shi ne idan yana jin ƙiuyen mai da su kan system. Gashi da ya da waya kamar me. Idan bai yarba za a sace, tunda duk inda zai je haka zai bar gilashin motarsa a buɗe. Abdulhafiz kan ce rashin adani na cikin almubazzaranci Hamza, saboda kana da kuɗin sayan wata wayar, ba yana nufin ka dinga sakaci da wadda kake da ita ba. Amma haka zai sake bari a sace. Kusan in dai da Abdulhafiz za a yi fitar, shi yake rufe ma Hamza gilasan mota, don yana faɗa har ya gaji ya sa ma Hamza ido. Da gaskiyar Fodiyo, ana samun client a Instagram fa, Harafa ta yi faɗi. Kafaɗu Hamza ya sake ɗaga musu wannan karan, haɗi da faɗin Hafiz, ka shiga ka gani. Tarkace ne fa. Shigar kuwa Hafiz yana ta duba saƙonni. Da gaskiyar Hamza, tarkacen su suka fi yawa. Yawanci saƙon gaisuwa ne, ‘yan mata ma sun fi yawa, suna saka Abdulhafiz jinjina wa ƙoƙarinsu. Ba wai ya ga rashin ajinsu ba ne, don sun yi wa Hamza magana. Kawai dai yana ganin ƙoƙarinsu ne wajen sake masa magana bayan bai amsa wancan ta baya ba. Hindin babanta, Abdulhafiz ya karanta a fili yana saka su ukun kallon shi, kafin kowa ya ci gaba da abin da yake. Sunan ne mashi wani iri. Saƙon ya buɗe yana murmushi. Yanayin shiriri ta mishi kama da Nabila shi. Yarinyar da ya dinga dakon soyayya ta tun kafin ta yi hankalin da za ta san yana yin ta. Har Allah ya taimake shi ta fahimta, ta kuma amsa ta yin shi. Yanzu gashi har manya sun san da magana. Da yake abu na cikin gida ne, abokiyar wasan shi ce, ba su kuma samu wata matsala ba. Hakan kawai ya saka shi amsa ma Hindu sallamata, yana karanta saƙonta. Duk da ba fannin shi ba ne, matsalar ta ba wata babba bace. Miƙewa yana zuwa ɗakin da in dai zai kwana a gidan nan yake kwana, dan shi baya son jin hayaniyar komai in har yi shirin kwanciya, ko da ko ba baccin zai yi ba. Ya ɗauko littafin da yakan yi zane-zane a ciki, sannan ya dawo inda yake zauna. Ya zana mata yadda taswirar matsalar ta take, ya ɗauko hoton ya tura mata, tukunna ya haɗa da yi mata bayani dalla-dalla, sai ya ji ta burge shi, dan karatun da take yi ɗin ba kowace mace ce za ta iya ba. Lokacin da 'yan makaranta da yawa har da masu nacin karatu za su kai 12 dare su kwanta, Hindu za ta kai asuba kan abin zanenta tana aiki. Washe gari kuma ta tafi makaranta. Asali ma za ta iya sati ɗaya a kowane dare da wahala ta samu baccin awa 2 cikakke. Lokacin da sauran ɗalibai suke tafiya gida, duk idan an gama jarabawa, lokacin Hindu za ta fara zuwa makaranta don ta presentation na project ɗinta a wannan zangon. Ɗalibai kan yi project ɗaya tal bayan shekara 4 ko 5. Hindu kan yi guda 2 ƙwarara a shekara ɗaya, banda ƙananan da ba za su ƙirgu ba. Duk da Hamza kan ce mishi ko a mafarki ya ga zai karanci civil engineer idan ya tashi zai yi sadaka. Dariya kawai Abdulhafiz ɗin yakan yi, dan yana da tabbacin babu wani abu da zai gagara Hamza in dai ya sa kanshi. Dan yana da ƙwaƙwalwar da Abdulhafiz kan gani a fina-finan ƙasashen ƙetare. Yakan kuma ji labarin mutanen da ake malakabi da gifted. Bai taɓa cin karo da su ba sai da ya haɗu da Hamza. Me kake yi haka? Fodiyo ya tambayi Abdulhafiz ɗin. Wata yarinya na amsa. Ya faɗi a taƙaice, yana saka Hamza ɗagowa daga zanen da yake a laptop ɗin shi ya kalli Abdulhafiz ɗin. Me yasa zaka amsa ta? Da na ce ka duba na ce ka amsa ne? Idanuwa Abdulhafiz ya kafe Hamza da su, da ya saka shi kau da kai da cewa ni dai da baka amsa min ba. Hankalin shi Abdulhafiz ya mayar kan wayar da yake dannawa. Su dukansu yana musu wani irin kwarjini. Ba koyaushe maganganun su ke da amsa a wajen shi ba. Kalansu kawai yake, sai kowa a cikinsu ya kama kanshi. Sun san Abdulhafiz, ba koyaushe yake wasa da su ba. Yana ƙara sawa ya aje waya yana miƙewa.
Don lokacin wayar shi da Nabila ya yi. Yana barin wajen Hamza ya ce da Fodiyo, "Don Allah ɗauko min wayata." Wayar Fodiyo ya miƙa mishi, shi ma ya tashi ya bar wajen. Dan fita zai siyo masa abin da za su ci, saboda yunwa ta fara na niƙa shi, don kusan 9 da wani abu. Saƙon da Abdulhafiz ya amsa Hamza ya duba yana shiga profile ɗin Hindu. Hotunan ta ya shiga, yana tsaya kan wani da take sanye da farin hijabi. Wow! Ya tsinci kanshi da furtawa. Ta mishi kyau. Ba dan bai taɓa ganin 'yan mata da suka fita ɗin ba, kawai ya manta ranar ƙarshe da mace ta yi mishi kyau a idanuwan shi haka. Ɗan baccin da ta samu bai shige awa 2 ba, ta ji kamar ta rufe idanunta ne aka sake kiran asuba, ta sake buɗe su. Cikin 'yan daƙiƙa zuciyarta ta yi wani irin tsalle da ta tuna akwai abin da ya faru a daren jiya. Kafin ta yi wata irin miƙiya daga kan gadon tana ɗaukar wayarta. Don ko a da tashi daga bacci ma ba ta yi ba. Duk da ɗaukar wayar da sassafe hakan ɗabi'a ta ce. Din fuskance daga ka tashi da safe sai ka janyo waya. Ba ka duba ko za ka iya yin magana, ko za ka iya taka ƙafafunka ka ji suna nan lafiya, sai kawai ka ɗauki waya. Baka ma gode wa Allah da ya dawo maka da ranka ba, tsabagen rashin hankali. Sai ran da ka gama latsa wayar kai miƙa ka kasa tashi tukuna za ka da hayyacinka. Ko maganar Dimples ta yi tasiri a ranta ba ɗan kaɗan ba. Wasu lokutan da ta zo ɗaukar wayar ta tuna sai ta ajiye ta fara yin addu'a tashi. Wata rana ma har alaula sai ta yi in dai da wuta. Idan babu ne za ta yi amfani da fitilar wayar. Amma yau bai yi amfani ba. Dan so take ta tabbatar da cewa da gaske ne ta yi magana da Hamzi? Ta yi magana da Hamza Abu Abbas? Instagram ɗin ta koma tana bin gaba ɗaya hira haɗi da yin wani murmushin nishaɗi. Kafin ta tashi har Asma ta riga ta shigewa ban ɗaki. Zaune ita ma Hindin ta tashi, tana tunanin dalilin da za ta yi amfani da shi wajen sake yi wa Hamza magana. Miƙewa ta tana shiga ban ɗaki, ganin lokaci ya ƙure ya sa ta yi alwala ta fito tana gabatar da sallah. Ta ɗan yi karatun Ƙur'ani ta gabatar da azkar ɗin safe. Tana kuma bin shi da addu'a ta yau da kullum. Wannan karan tana ji har a cikin ranta kamar addu'a ta gama amsuwa. Sai da ta yi wanka ta shafa mai, sannan ta sake kwanciya tana komawa wani baccin, sanin cewa sai ƙarfe 11:30 take da lacca. Sanda ta tashi 10 ta yi, ta wanke fuskarta, ta gyara, ta sake kaya, ta yi ma ta sallama ta fita, don ko yunwa ba ta ji. Idan sun fito 12:30 sa je restaurant ita da Hauwa. Tana fita harabar gidan ta ci karo da Musa, ya fito daga cikin motarsa. Hakan ya sa ta ja ɗan ƙaramin tsaki. Duk da ta jima muna faɗa anta an sa ranar bikin shi, amma bai hana ta jin haushinsa ba. Manyan kaya ne a jikinsa, ruwan omo. Yana riƙe da hular kayan a hannun shi. Ga kanshi ya sha aski sal. Sai ta ga ya mata kama da 'yan ta'adda saboda ƙasimba da ya tara, ya kuma salle kai tas. Dan dai ba ta jin akwai gajeru kamar shi ne a cikinsu. Saura Kirista ji ya cire mata sanda take makasin ba a fuskar maza. Tahowa ya bingil bingil. Gajartar da askin suka sa ya haɗe ya zamar mata kamar kwalbar roll on. Hindu, ya kira yana mata murmushi, wanda ya sa ta ƙara tamke fuska tana furta sannanka. Ta raɓa shi ta wuce kar ma ya samu damar da zai mata magana da sanyin safiyan nan. Ita ba ma kullum take son yawan haɗuwa da gajerun mutane tun da sassafe ba. Musa kuwa kai ya girgiza, an ce zuciya ba ta da ƙashi, kuma masoyi baya laifi. Shi kam ya yarda da haka, dan har yanzu da sa ranar shi, amma yana jin ta har ran shi. Soyayya da yake mata ba ƙarama ba ce. Haka dai Allah ya ƙaddarta ba zai same ta ba. Ya kuma rungumi ƙaddarar shi da hannu bibbiyu, tunda yanzu in ba wani dalili mai ƙarfi ba, baya zuwa gidan sai sama-sama. Da ta isa makaranta ta ji haushi sosai jin cewa malamin ya fasa zuwa. Ta kuma san ganin Musa da ta ne ya shafa mata rashin sa'an nan. Hauwa ta kira tana faɗa mata. Tab, kin ga saurin da nake kuwa? Ki ce in yi zamana. Yanda ta girgiza kai. Banza ki zo don Allah, ni ba na jin koma gida ma sam. Tana jin dariyar da Hauwa ta yi. In zo, wallahi ni bacci zan koma. Kin je da kaina ya nauyi kuwa? Ita kanta Hindin da ta san ba zai zo ba kwanciyarta za ta yi baccinta, kuma ta ƙara rage assignment ɗin da yake gabanta. Ai shi kenan, bari in koma kawai, sai mun yi magana, ki gaishe da anti. Ta sauke waya daga kunnenta bayan Hauwan ta amsa. Kamar yadda ta ce mata, gidan kuma ta koma. Sai dai bata yi sauri ba, don ba ta son koma ta sake haɗuwa da Musa. Kar ya shafa mata wani rashin sa'ar Hamza ya ƙi kula ta. Da ta shiga gidan ma a falo ta cire a baya da ke jikinta ta aje tare da jakarta. Ta shiga kicin, dankali ta fere ta soya, ta ɗauko ta fito. Kayanta ta tattara ta shige ɗaki da su. Kan teburin zanenta ta ɗora filet ɗin dankalin. Ta linke a baya sosai, ta mayar da ita inda ta fiddo ta. Sannan ta ɗauki filet ɗin da wayarta ta koma kan gado.
Twitter ta leƙa, ta samu ana ta cece kuce kan magana yawan sakin aure. Mata na ba maza laifi, su kuma suna ƙin karɓa. Ta sauka ta koma Instagram tana shiga shafin kwalliya. A nitse take dudduba sosai, don ita ba kowace mai kwalliya bace za ta taɓa mata fuska idan bikinta ya tashi. Ɗinki kamshi tana da telolin da take hari. Ta san duk yadda baba yake santa. Ba shi da kuɗin da zai mata irin bikin da take mafarki. Amma tare da hamshakin mijin da za ta aura, abin ba zai wahala ba sam. Tunda tana da yaƙinin zai bata wadatattun kuɗin da za ta gudanar da hidimomin aurenta a cikin tsanaki. Dabara ce ta faɗo mata a rai, tana saka ta ajiye filet ɗin dankalin a gefe ta miƙe. Zanukan da ta yi da daddare ta ɗauko, ta ware su tana ɗauka a hoto ɗaya bayan ɗaya. Guda shida ne dama ta gama, sannan ta buɗe Instagram ɗinta. Sallama ta fare wa Hamza, sannan ta tura mishi haɗi da ɗorawa da "Ban san ko na yi daidai ba." Sannan ta ajiye waya tana nannaɗe zanen ta mayar inda ta fito da su. Kafin ta koma kan gado tana addu'ar Allah ya sa kar Hamza ya ƙi mata magana. Ko da kalma ɗaya ce ya faɗa za ta ji daɗi. Da sallama ya shiga gida, Anna na zaune ta naɗe ƙafafunta akan kujera. Ta amsa mishi, amma ko inda yake bata kalla ba. Murmushi yayi, ya san yadda bata ƙauna yadda yake kwana a wani waje ba gida ba. Duk da Abba ya goya mishi baya da faɗin ai namiji ne shi, kuma ya kai manzalin da zai fita nema har wata ƙasar ma. Abin bai ma Anna daɗi ba kwata-kwata. Ta fi son ya je ya dawo gida ya kwana. Wani lokacin sai ta kira shi ta zage shi tukunna yake dawowa gida. An, Hamza ya furta yana zagayowa ya zauna a gefenta. Hararar shi tai tana saka shi yin dariya. Haba mana An, aiki ne fa ya riƙe ni. Ya faɗi da harshen Hausa, duk da ya san An ɗin ba za ta mishi Hausa ba, kwata-kwata ba ta musu Hausa. Asalin yaren ƙasarsu take musu, Larabci ne gurɓatacce. Duk da shi Hamza yana jin Larabcin na ƙwarai, yana kuma yi wa ƙannansa shi cikin ƙoƙarin ganin nasu ya gyaru kamar nashi. Kishin abin da An ɗin take sa ta ƙarfi da yaji Abba ya daina musu Hausa, yake yara musu Fulatanci. Sai suka taso suna jin yaruka duka biyu. Ita kuma Anna a tsakaninta da Affa suna fahimtar ko me za su faɗa ma juna da yarukansu, amma kowa baya bin na kowa. Ka kyauta dai, in ka sa ƙafa ka fita daga gidan nan sai an ganka. Dariya ya sake yi don baya son magana ta yi nisa. Ina auta, ba kowa a gidan ne? Affa fa? Kai ta jinjina masa. Auta na makaranta. Su Abid sun da sun ƙara fita. Sake gyara zama Hamza ya. Me kika dafa? Yunwa nake ji Allah. Miƙewa Anna tai ba tare da ta ce masa komai ba. Ta shiga kicin ɗin tana zubo mishi dambun shinkafa da ya ji kayan haɗi ta dawo ta kawo mishi. Shi yasa nake son ki Anna. Hamza ya faɗi yana karɓar plate ɗin daga hannunta. Hira suke kaɗan kaɗan har ya gama cin abincin. Da kanshi ya kai plate ɗin kicin ya fito yana wucewa ɗakin shi. Samun shi ya a gyara tsaf, ya kuma san aikin auta ne. Bayan ya sai musu gidan da suke ciki, ya so ya ɗaukar musu mai aiki saboda babu irin wahalar da su Anna ba su sha ba kafin rayuwa ta kawo su inda suke yanzu. Idan 1,000 yake da ita, 800 daga cikinta a kansa take ƙarewa. Yana ƙoƙarin kyautata musu da dukkanin wani abu da ya mallaka. Ba wani dangi gare su ba, gara ma afa a kanta. Su ne komai nata. Da wahala ta saka mishi doka ya tsallake. Ita kanta tana alfahari da Hamza. Tun yana ƙarami irin kulawar da yake da ita, yasa take ji a jikinta ɗan nata zai iya zama wani. Yanzu kuma gashi zatanta ya tabbata. Shi yasa take da buri akan Hamza. Ba kowace irin mace za ta bari ya aura ba, sai 'yar manyan mutane da suka san mutunci, wadda ba za ta shiga tsakaninta da ɗanta ba. Don yanzu rayuwa ta canza, mutane babu Allah a ransu. Sai ka sami iyaye da yaransu ka yi ƙoƙarin raba su da shi. Ta ƙarfi da yaji ka fara adawa da kyautatawa da yake musu saboda rashin tsoron Allah. Shiga yana ƙara sa kan gadon shi ya kwanta. Tun jiya yake tunanin Hindu ba tare da wani dalili ba. Kawai ta samu waje a cikin kanshi ta manne. Kaf duk wani hoto da ta saka sai da ya duba. Yanayin yadda take magana da mutane sai ya ɓata mishi rai haka kawai. Dan har yau da safe, sai da ya sake duba ya ga tana hira fim da wani ƙato. Shi ya sa mata suke kamar hula a wajen shi, sai ya zaɓa ya darje. In ya ɗora na wani lokaci ya cire ya ajiye. Yawancin duk matar da ya taɓa mu'amala da su, su suke kawo kansu wajen shi. Da bakin shi bai taɓa neman mace ba, bai ma taɓa nuna ta mishi ba ko da ta mishi ɗin. Duka halinsu ɗaya. Idan ba kyawun shi suka biyo ba, to kuɗin da suka ga yana da shi ne. Gara ma Hindu ya ga ita magana architecture ta yi. Shi yasa shi ma baya ƙasa a gwiwa wajen amfani da wannan damar da suke bashi, in dai za su mori juna to shi kenan. Da ya gama ya gaba abin shi. Da wahala gaske ya koma mace sau biyu. Har iskanci Fodiyo yake mishi.
Cewar yana tsoron attachment. Kuma da gaske ne, duk wani abu da zai takura shi baya ƙaunar shi. Abdallah ne ya kula ya kasa gajiya da musu nasiha akan mata shi da Fodiyo. Abdulhafiz kuwa ya ɗauki idanuwa ya saka musu yanzu. Ba sa dai hira a gabansa ne ta ranar da ya musu hauka sosai. Ya fi sati 4 ko waya ba ta haɗa su. Sai suke taka tsantsan da yadda suke hirar mata. Dama shi da Fodiyo ne kaɗai. Kusan Hamza zai ce yadda mata suke yawan kawo mishi kansu, shi ya fara jan ra'ayin shi. Tun yana ND. Wasu cikin abokan karatunsa ne da suke kwana a studio tare suka fara koya mishi shaye-shaye. Tun yana mamakin yadda bacci baya kama su, har suka sanar da shi wiwi ce. A Indomi suke dafawa, ko su zuba a shayi. Idan zaka kwana idan ka kyam, ga yadda yake jin kwakwalwar shi har wani kaifin tunani take karawa. Sai kuma ya samu Fodiyo ma yana sha. Duk da shisha ce abin da ya fi bulbula ma cikin shi. Arafat ma na shan shisha. Hamza zuwa kulab ya fara koya mashi ɗaga kwalba, sai kuma ya ga kanshi na riƙe wuta. Ba ta bugar da shi kamar yadda yake ganin tana yi wa sauran mutane. Abdulhafiz kan ce, kuna cutar da kanku Hamza. Akwai kuskuren da kake yi a cikin sallarka. Shi yasa bata hana ka aikata wannan abubuwan ba. Wallahi ka gyara tun kafin lokaci ya ƙure maka. Nasihar kan bi ta kunnen shi na dama ne ta wuce ta hagu. Abin da ya sani kawai shine komai yana da lokacinsa. Idan lokacin barin yayi zai bari. Kuma azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, in ba rashin lafiya ba. Safiyar yau saboda ya san zai zo gida, bai yi niyyar shan wani abu ba. Amma hirar Hindu da wannan katon banzan kamar yadda ya faɗi ta saka shi kunna wiwi. Hakan kuma ya sa shi faɗa da Abdulhafiz da baya son warinta. Shi yasa baya son damuwa ko kaɗan. Haka kawai daga ganin hoton yarinyar kamar jaraba ta manne mishi a kai. Shi yasa har wajen 11 tukunna ya wanka ya fito. Yanzu ma tsinta kan shi da koma Instagram. Yana duba hotonta da yake na ƙarshe da ta saka. Dan yatsa ya saka yana shafa kan fuskarta. Na rana ɗaya idan ya same ta ma ya yi mishi. Zai cire ta daga kanshi kwata-kwata. Yana da wannan yaƙinin. Saƙonni ya shiga yana ganin sunanta alamar ta mishi magana. Sai yanzu zaki mun magana? Ya faɗi a fili kamar tana jin shi. Tun da ya tashi yake duba, bai san me zai ce mata ba, kuma bai saba yi wa mace magana ba. Buɗe saƙonnin ya yana shiga hoton. Ba dan abin da ta yi ɗin ba daidai ba ne a zanen, akwai dai gyara da yawa, kuma layukan ba su yi mishi yadda yake so ba. Sallama ta yi amsa sannan ya ce akwai gyara kam, ba zan iya dogon typing ba, zan kira ki. Sai da ya tura ya yi tunanin ba shi da lambarta, balle ya kira ta. Bai ma san dalilin da zai sa ya ce mata hakan ba. Kawai zuciyarsa ce ta ɗarsa masa son jin muryarta, ko za ta yi daidai da kalar fuskarta. Sauka zai yi daga kan Instagram ɗin ya ga alamar tana rubutu. Da gaske? Like da gaske za ka kira ni? Kafin ya amsa ya ga alamar ta sake ci gaba da rubutun. Kai fa za ka kira ni, don Allah kar ka ce min wasa kake min. Dariya ya mai sauti yana fara rubutu. Ki ajiye lambar ki kafin canza ra'ayina. Bai taɓa ganin saurin rubutu kamar yadda ta turo lambar ta ba. Kwafaye yana saving da Hindu, sannan ya danna kira. Ta ɗaga, ya yi mata sallama da ta amsa shi, yana jin farin cikin da yake tattare da muryarta, haɗi da wani irin excitement. Da duba sa hana muryarta sauka cikin kunnen shi da wani sauti na daban ba. Bai tambayi ya take ba ko ya makaranta. Kawai abin da yake so ta gyara a jikin zanen ya faɗa mata. Ko godiyarta bai jira ba ya kashe wayar. Da yana ganin kamar duk sakan ɗin da yake ƙara magana da ita, da yadda take sake manne mishi a kai, da yadda zuciyar shi ke ƙara kwaɗaituwa da ita. Gaba ɗaya satin wani irin sama-sama take jinta, kamar wadda take yawo a saman gajimare. Ko tafiya take sai ta dinga jinta kamar reshen bishiya saboda nishaɗin da take ciki. Babu rana ɗaya a cikin satin da ya wuce ba tare da ta yi magana da Hamza ba. Yana kiranta, duk da baya wata magana da ita da ta shafi wani abu daban bayan architecture. Jiya ne kawai ya buƙaci sanin inda take karatu, ta kuma faɗa mishi. Muryar shi wani irin sanyi take mata duk yadda take a buɗe. Hausar shi ta fi komai burge ta. Ba wai bai iya ba ne. Akwai yadda yake fitar da wasu harfa da za su tabbatar maka da cewar ba Hausa ba ce yaren da harshen shi ya fara lankwasawa. Har 'yan gidansu zuwa yanzu sun fahimci nishaɗin da take ciki. Hatta Zaid da ba shiga harkar kowa yake ba, sai da ya ce mata wai ke uban me yake damun ki ne kwana biyun nan? Dan taɓe baki tai tana girgiza mishi kai. Babu komai, me ka gani? Bai sake kallanta ba, balantana ma tai tunanin zai sake furta mata wata magana. Doye da take son wannan karan ko da Kadi ce ta ba labarin Hamza, amma ta ja bakinta ta yi shiru. Kuma Kadi ɗin ma bata dame ta da tambaya ba, dan hidimar bikinta da yake gabatowa. Komai take ta mayar da hankalinta a kai. Gara ma Asma, Takan bi ta da kallon tuhuma duk sanda ta yi waya da Hamza, saboda yadda murmushi san baya barin fuskarta. Haka idan suna chatting da shi, sosai take son sanin wani ba tare da shi, da ba a kafa sada zumunta ya saka ba. Ba ta so ta yi mishi tambayar da za ta saka ya daina mata magana. Dan ta ga har yanzu baya kula duk wani comment da za ta yi a ƙasan post ɗinsa na Instagram. Ta ɗauka tunda suna magana ko ɗan liking ne zai yi. Amma bai nuna mata ma ya gani. Ta dai ga alamun yana WhatsApp ne, saboda ta ga ya saka status kwana 3 bayan ya kira ta. Sai ta yi commenting. Suka koma magana a can maimakon a Instagram. Ba girin girin ba dai ta yi mai Hindu. Banza dai ba ta kai zomo kasuwa. Idan har Hamza ya kasance irin mijin da kike so, kuma har kika same shi cikin sauƙi haka, to da walakin goro a miya. Amma dai mu je zuwa, za mu ga yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.